Assalamu alaikum masu dakonmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin da muke karanto muku na Alaƙa, wanda Bebin Bebi ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa, inda a yau za mu tashi ne a kashi na 76, inda ta ce, "Wallahi anti, ba zan bi ku ba, ba zan sake komawa gidanku da zama ba har ab pap." Mama ta bige wa Nana baki kuma ta ji zafi sosai. Hakan ya sa ta ƙara rushewa da kuka. Tsabar mamaki, wannan karan Anti Aisha miƙewa ta yi, ta yi jikinta har rawa yake yi. Tabbas ta san bata kyauta wa Nana ba, amma duk da haka bata yi zaton Nana za ta ɗauka da zafi haka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda ta dinga furtawa kenan. Mama ta ci gaba da cewa, "Kada Allah ya sa ki koma gidan nasu da zama. Idan baki koma ba mutuwa za su yi. Ai da da ba nan tare da su ba su fasa rayuwa ba. Sha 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 mara hankali." Kuka sosai Nana take yi, wanda sai da ya ɗaga hankalin kowa da ke falon. Siyama za ta fara kuka, mama ta ce, "Idan kika yi min kuka zan ƙara miki. Shin wai me kuke so ku maida min da gida ne? Mutuwa aka yi da za su dame ni da kuka?" Jikin Anti Aisha a sanyaye ta nufi ɗakin mama. Ganin haka Yaya Ahmad ya dinga ba wa mama haƙuri tare da sunana. Sai sannan Siyama ta rungume shi tana kuka, domin ita ta tsani abin da zai saka Nana kuka. Idan har za ta ga hawaye Nana to ba ta iya control ɗin kanta. Yaya Ahmad ya dinga rarrashin Siyama da Nana. Ganin sun tsagaita kukan ne ya sa ya nufi bedroom ɗin mama don ganin halin da Anti Aisha take ciki. Da sallama ya tura ƙofar ya shiga. Kwance take a kan gadon mama, ta kifa kai tana kuka mai tsuma zuciya, hankali a tashe. Yaya Ahmad ya ƙara ya janyo ta zuwa jikin shi ya ce, "Haba my love, so kuke su ku ɗaga min hankali ni da mama? Gaba ɗaya mama ta shiga tashin hankali, baki ga yadda na baro ta yanzu a falo ba. Da gani ka san zuciyarta babu daɗi. Yanzu idan ta ga ke ma kina kuka ai sake ɗaga mata hankali za ku yi." Anti Aisha kuka banda shashsheƙar kuka babu abin da take. Tashi Yaya Ahmad ya yi ya san yawo ƙofar ki kafin ya dawo ya rungume ta jikin shi, ya sa harshe yana ɗauke mata hawaye daga kan fuskarta. Numfashinta da kuwa kusan ɗaukewa ya yi, domin Yaya Ahmad gwarzo ne wajen iya soyayya. Ya daɗe yana rarrashin matar tashi tare da kwantar mata da hankali. Ya ce, "Haba baby honey, in kawo miki fruit salad ne?" Dariya Anti Aisha ta yi ta ce, "Wayyo, haka fa Nana take kira na da shi a estate. Wayyo Allah honey, ya zan yi yanzu na saɓa da Nana, amma me yasa ta zaɓi ta juya min baya?" Ta ƙarasa maganar tana mai cusa kanta cikin ƙirjin shi, sai hawaye shau shau shau. Hankalin shi ya sake tashi, rungume ta yi tsam a jikin shi ya ce, "My love." Gyaɗa mishi kai ta yi alamar na'am. Yaya Ahmad ya ce, "Wallahi Nana tana ƙaunarki har yanzu, kawai fushi ta yi da ke akan rashin zuwan da kika yi Lagos domin dubo halin da take ciki. Haka ne ya sa ta ɗauka da zafi, amma baki kula soyayyar da take miki ya kasa ɓoyuwa ba har sai da ta nuna akan Haidar. Ai da ta daina ƙaunarki ko Haidar ɗin ma ba za ta kalla ba, amma baki ji abin da ta furta ba? Alhamdulillahi Allah na gode maka da ka nuna min Haidar a zahiri." Murmushi ne ya ƙwace wa Anti Aisha da Yaya Ahmad ya kai harshen maganar shi da ya kai ƙarshen maganar shi ta ce, "Honey, ai na san ƙaunar da Nana take min a jininta yake, haka ni ma ƙaunar da nake mata." Yaya Ahmad ya ce, "A jinin my love take." Dariya Anti Aisha ta tuntsire da shi ta ce, "I love you honey, domin kana sa ni farin ciki a duk sanda na shiga damuwa. Kafin kowa sanin hanyar shawo kaina. Daga kai sai Nana." Murmushi Yaya Ahmad ya ce, "Love you too, my special wife." Dariya ta yi ta rungume shi sosai. Haka ya dinga kwantar mata da hankali har ware ta dawo ta ware ta dawo cikin farin ciki. Suna nan zaune a cikin bedroom ɗin mama har sannan aka kira Yaya Ahmad daga Abuja, wata harka ta taso. Sadiq ya turo daga London, haka ne ya sa Yaya Ahmad dole sai ya tafi Abuja yanzu. Narkewa Nana Aisha ta yi ta ce, "Sweetheart, kira ne daga Abuja, ni kuma ba na son zuwa saboda kwana zan yi. Me zai hana ki min rakiya?" Murmushi Anti Aisha ta yi ta ce, "Wai ni? Ai kuwa ba da ni ba. Daga zuwa gidan mama in bige da bin miji Abuja, salon ka sa ta yi tsammanin hotel za mu tafi."
Dariya abin ya bawa Yaya Ahmad, ya ce, "To ai ba sabon abu ba ne, dama kin saba bi na hotel. Kin tuna lokacin bikin Nana ba ɗaukar ki na yi muka tafi hotel ba?" Anty Aisha ta ce, "To ai wannan saboda mutane sun yi yawa a gidan ne, kuma sannan lokacin da cikin Haidar a jikina shi ya sa." Dariya Yaya Ahmad ya yi ya ce, "To yanzu idan na ce da cikin Haidar a jikinki fa, me za ki ce?" Zumbur Anty Aisha ta miƙe daga kan ƙirjin shi ta ce, "Me? Me kake nufi don Allah?" Ganin yadda ta yi ya sa Yaya Ahmad tuntsirewa da dariya ya ce, "Taso ki raka ni mota in wuce, yaushe zan zo in ɗauke ku?" Turo baki Anty Aisha ta yi ta ce, "Wai da gaske kake ko wasa?" Yaya Ahmad ya yi murmushi ya ce, "Dr. Aisha kenan, kina dokta guda, ai sai ki duba ki gani." Turo baki ta yi ta ce, "Mu je in raka ka motar." Yaya Ahmad ya ce, "Haka za ki bar ni in tafi?" Ya ƙara shi maganar yana mai kashe mata ido ɗaya. Anty Aisha ta ce, "To me kake so, honey?" Cike da so da ƙauna ya ce, "Babyn honey nake so." Abin kuwa ya bata dariya ganin yadda ya yi magana tsakanin shi da Allah. Ƙarasawa ta yi ta manna mishi kiss a goshi da bakin shi ta ce, "Na baka tsaraba." Ya saka dariya ya ja hannunta ta so fito waje, ta taso ta fito waje. Anty Aisha ta ce, "Ka manta ba a gida muke ba, kuma ka manta mama tana falo?" Sosa ƙeya Yaya Ahmad yayi ya ce, "Ba dole in manta ba, dukkin wani susuta ni don Allah su ki dinga raga min, dukkin wani mai da ni sususu." Dariya Anty Aisha ta yi ta saka tare da ya sake rungume shi ya ce, "Kin gani ko? Ai ba za ki bari in yi driving cikin nutsuwa ba." Sai da Anty Aisha ta yi dariya mai isarta kafin ta ƙyale shi. Suna fitowa kuwa falon babu kowa a cikin, murmushi suka yi don sun san mama ce za ta ba wa kowa umarni ya tashi su yi sashin baba. Yaya Ahmad ya ce, "Yanzu ya za a yi? Ina son in wa mama sallama amma kunyata nake ji." Dariya Anty Aisha ta yi ta ce, "Mu je in raka ka mota. Ni na san me zan ce wa mama, ka san ba ta da matsala ai." Murmushi Yaya Ahmad ya yi ya ce, "Kin kuwa taimake ni. Mu je, idan na sauka zan kira bidiyo in ga Haidar da Nana." Har bakin mota ta raka shi kafin ta dawo cikin gida, direct sashin baba ta nufa. Nan kuwa ta gansu suna zaune suna kallo. Mama kuma tana bedroom ɗin baba. Da shigowar Anty Aisha kowa ya yi mata sannu da shigowa. Nana ma ta yi mata, amma har lokacin kanta a ƙasa yake. Siyama ta ce, "Anty, ina Yaya Ahmad?" Murmushi Anty Aisha ta yi ta ce, "Ya wuce Abuja, maybe zuwa jibi ya dawo." Baffa ya ce, "Ai ban sani ba, da na bi shi na sauka gidan Momi." Anty Aisha ta ce, "Idan ka bi shi wa zai kula maka da dokin?" Siyama suka sa dariya. Mama ce ta fito daga bedroom ɗin baba, dama ta je shimfiɗa bedsheet ne, tana fitowa ta ce, "Aisha, za ki fara ko? Idan ma ya bi Ahmad ɗin, me ya amfanin ku da ba za ku kula mashi da dokin ba?" Baffa ya ce, "Yau gaya musu mama." Suka sa dariya ganin Hassan nan Nana bata saka musu baki a cikin hirar ya sa mama duk ta ji babu daɗi. Da dare ya yi bayan duk sun ci abinci, Anty Aisha ta ce, "Mama, bari in shiga ciki in yi wa Haidar wanka." Mama ta ce, "Ki bari in yi mashi mana." Anty Aisha ta yi murmushi ta ce, "Haba dai mama, ni ma dama wankan zan yi, kin ga idan na mishi sai ni ma in yi." Mama ta ce, "To shi kenan, sai na shigo." Bedroom ɗin mama Anty Aisha ta nufa. Tana shigewa Nana ta miƙe ta nufi bedroom ɗin su. Amma tana kallon mama tana kallon ta ta wutsiyar ido ta yi ƙwafa. Ganin shiru Anty Aisha bata fito ta miƙo wa mama Haidar ba ya sa mama ta miƙe ta nufi bedroom ɗinta. Da shigarta ta samu Anty Aisha tana kuka, amma ganin mama ya sa ta yi saurin goge hawayen ta fara ƙoƙarin ɓoye damuwarta. Mama ta ce, "Baki yi mishi wankan ba har yanzu?" Anty Aisha ta daidaita yanayinta ta ce, "Waya muke da baban shi, shi ya sa ban yi mishi ba, yanzu ma zai ƙara kira." Cike da ɓoye damuwa mama ta ce, "To idan ya kira ki ce ne mishi ya hanya." Ta saka ta sake ta sa kai ta fita. Direct bedroom ɗin su Nana ta nufa ta ce da su Siyama su je falo su yi kallo. Tashi suka yi ita da Zara suka ba su waje. Mama ta kalli Nana ta ce, "Nana, kin bani mamaki kuma zan ci mutuncinki yadda ba kya tunani. Me Aisha ta yi miki da zafi haka da har kike wulaƙanta ta?"
Cikin kuka Nana ta ce, "Mama, Anti Aisha ba ta so na yanzu, shi yasa na ce ba zan koma gidanta ba." Mamaki abin ya ba mama, ta ce, "Wa ya gaya miki ba ta ƙaunar ki yanzu?" Shiru Nana ta yi bata ce komai ba. Mama ta ce, "Kin yi kuskuren fahimta Nana, domin Aisha ko ita ke ƙaunarki da duka zuciyarta. Wallahi Nana kin ji na rantse miki, idan aka cire ni da babanku to baki da wanda ke ƙaunarki sama da Aisha. Kin san tashin hankalin da ta shiga bayan aurenki? To bari ki ji, saboda yadda ta sa ki a rai ya sa zaman Estate ya gagare ta. Dan ta ce ba za ta iya ci gaba da zama ba, har gizo kike mata saboda yadda ta sa ki a rai. Ki je Kano ki ga yadda suka ƙawata miki wardrobe ɗinki da kaya masu tsada. Duk tafiya idan Ahmad ya yi sai ya yo tsaraba har da ke. Ba ki ga uban kayan da kike da su ba a Kano. Haka wannan tafiyar da muka yi umara, duk abin da Aisha ta saya sai ta saya miki. Komai na sha'awa ta gani sai ta ce kai wannan zai yi wa Nana ɗina kyau. Haka suka dinga kashe miki kuɗi ita da Ahmad. Kuma Aisha ta ce min idan muka dawo daga umara da sati 2 za mu je Lagos mu gano ki. Ciki kuwa har da Momi da matar Sadiq mun yi niyyar wannan tafiyar. Sai muka zo muka sami wannan labarin. Aisha ta yi takaici da har kika baro Lagos ba ta samu zuwa ta ganki ba. Don haka yanzu ba ina tursasa ki akan sai kin koma Kano da zama ba ne. A'a, ko ɗaya, amma ki sani ba zan ɗauki wannan shirman gaban da kika taso da shi ba. Ba zan ɗauka ba. Idan fushi kike da Aisha don ba ta samu zuwa Lagos ta ganki ba, to ba da ita kaɗai ya kamata ki yi fushi ba, ciki kuwa har da ni da Salma. Ɗago ido da sauri Nana ta yi, amma ta ce, mama ta ce, "Ƙwarai kuwa har da mu za ki ji haushi." Cikin kuka Nana ce, "A'a a'a mama, ba zan iya fushi da ke ba har abada. Mama, mama kin fi kowa sanin shaƙuwar da muka yi da Anty Aisha. Na shiga gararin rayuwa a Lagos, na zama tamkar ba mara 'yanci saboda yadda kowa ya juya min baya, ya sa Anty Lamrat ta ƙani take juya ni yadda take so. Da a ce kun zo a kan lokaci da wasu abubuwan ba su faru ba mama. Da ko shi Alhaji ya fi kallo na da kima." Ta ƙarasa maganar cikin gunjin kuka. Mama sai ta ji jikinta ya yi sanyi, don a gaskiya idan an bi ta ɓarawo a bi ta mabi sawu. Ba su kyauta ba dukansu, domin duk cikinsu babu wanda ba shi da motar kanshi da kuɗin jirgi. Yanzu idan haka ne, Yaya Ahmad duk ya fi so ya fi su ƙoƙari kenan. Kash, masu sauraron mu, za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu ɗora a karatu na gaba a wannan littafi na Alaƙa wanda Bebin Bebi ta rubuta muke kawo muku shi daga Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron labarin, to a danna mana ƙararrawa, duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.